To, assalamu alaikum. Malama, abinda nake so a mu iya ganewa kuma mu appreciating. Mu kullum 'yan siyasa, we are partisan, mukan taking position on issues. Amma kuma tunda mu ne muka fito muka ce a zaɓe mu ko aka naɗa mu, ko ma me a gaya mana, in muka kasa ɗauka shi kenan, mun kasa abin da muka ce za mu iya yi. In ba za ka iya ba, koma gidanku ka zauna. Amma wannan issue ɗin da yake magana, ni ban san wani role na 'yan siyasa a ciki da za a iya kallowa ƙarara laifinsu ba. Best abin da za a iya yi da aka fito da wannan magana shine abin da shi mai girma gwamna ya yi. Wai za kana supporting ɗinsa ko baka supporting ɗinsa, shine bai taking position ba. Ya yi turawa shura, ku je ku tattauna. Ko da shari'ar Islam ake yi, Islamic state ne da sauransu, zai zama maximum abin da zai yi. Ku je ku tattauna a tsakanin ku, ku fito da position. Ai daga inda matsala take ba a mu bane, daga waɗanda suka je tattaunawar da malaman su ne suke da biyu da tunani daban. Amma shugaba, wanda shi gwamna shine shugaban kowa, da mai laifin da marar laifin shine. Saboda haka ya wanke gwamnati da 'yan siyasa, ya tura wa ulul amr su je su tattauna a tsakaninsu. Idan ulul amr suka kasa tattauna a tsakaninsu, suka fito da wani abu daban bayan an ba su wannan dama, to su ne za su je su binciki imaninsu da matsayinsu, shin aƙidunsu suke karewa ko kuma Allah da Annabi suke karewa? Saboda mu ma 'yan siyasa, duk wannan maganar da ake yi a cikin ku muke, product ɗinku ne, muna da baki kuma mun san duk abin da ke faruwa. Amma dai 'yan siyasa sun yi abin da za su yi, sun tura muku ku malamai su Malama Zara'u.
Amma.